'Yan bindiga daɗi sun harbe direba tare da mai shayi da 'yan kasuwa a jihar Ondo. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Labarin da ke fitowa daga jihar Ondo da ke tarayyar Najeriya, wasu 'yan bindiga da ke barna a kan babura sun harbe mutane huɗu har lahira da suka hada da masu sayar da shayi da wani direba da kuma 'yan kasuwa a gefen kan hanya har lahira. Kisan ya faru ne kusa da Sabo da Igba a cikin garin Ondo a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Sai dai kuma bayan faruwar lamarin aka jiyo wata majiya tana cewa 'yan bindigar 'yan ƙungiyar asiri ne suka kai wa wata 'yan ƙungiyar asiri harin. An rawaito cewa direban ya tsaya cin abinci ne bayan ya ɗauko 'yan kasuwa daga wani yanki zuwa wani yankin. Ya tsaya cin abinci, shi ma harin ya haɗa da shi, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ondo, SP Famaloyo, ta ce za ta fitar da sanarwar bayan samun cikakkun bayanai, amma wata majiya ta 'yan sandan garin Ondo ta tabbatar da faruwar kisan. Majiyar 'yan sandan ta ce 'yan bindigar 'yan fashi ne da suka yi yunƙurin yin fashi da mazauna da kuma 'yan kasuwar cikin yankin. A wata tattaunawa da Sarkin Hausawan Ondo, Alhaji Abdulsalam Yusuf, da jaridar Daily Trust ta yi, ta shaidawa cewa 'yan bindigar sun kai hari kan yankin ne ga Hausawa tare da kashe su. Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle don samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.